Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna game da musayar wuta tsakanin Amurka da Iran a cikin dare. Wannan shine karo na 63 ko da huɗu na tattauna mu game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran. A jiya shirin da ya gabata mun yi tsokaci game da yadda Iran ta sanya ja salon yaƙin ta da Amurka, inda muka ce ta shigo da sababbin dabaru har da amfani da wato bindigun da suke iya tarwatsa jirgi waɗanda ake ɗora su akan kafaɗa. Haka zalika mun yi tsokaci game da yadda Iran ɗin take yawaita amfani da drones, jirage marasa matuƙa, wanda wannan salo ne na Rasha Iran ɗin ta ɗauko, ta yadda za a haɗa jerin gwanan jirage marasa matuƙa masu yawa a harba, sannan abu baya da ainihin wato makamai masu linzami. To irin wannan salon Iran ta shigo da shi a yanzu a yaƙin ta da Amurka, wanda a jiya muka ce binciken wata cibiya ta bincike ta Amurka ya tabbatar da cewa Iran ta harbo jiragen Amurka daga fara wannan yaƙin zuwa yanzu na ɗaya har guda 42, wanda wannan ba ƙaramar asara ba ce, kuma nasara ce mai girma ga Iran ɗin, sannan kunyata ce ga Amurka a daidai lokacin da Amurka ɗin take jin cewa ba wata ƙasa da ta isa ta da ita balle Iran. To a yau za mu tattauna game da yadda musayar wuta ta ɓarke tsakanin Amurka da Iran ɗin a cikin dare a jiya kenan, kamar da agogon Bature ake cewa a safiyar yau Alhamis rikicin ya fara daga ƙarfe 1 na dare zuwa yanzu. Na farko dai Amurka ita ce ta azarbaɓi ta kai wa Iran har-hare. Kamar da rahotanni ke cewa Amurka ɗin ta kai hari ne da misalin ƙarfe 1:30 na dare. In ban manta yadda na ga rahoton ba, da misalin ƙarfe 1:30 na dare, inda ta kai har-hare a kusa da filin jirgin saman da ke kusa da Bandar Abbas. Shi yasa rahotanni ke cewa Amurka ta kai hari akan Bandar Abbas. Waɗannan hare-haren hare-hare ne da suka zo kwatsam ba tare da an zata ba, hare-hare ne na shammata Amurka ɗin ta kai wa Iran. Sai dai ba da jimawa ba Iran ita ma ta yi martani. Kamar da Iran ɗin ta sanar da cewa ta kai hare-hare masu zafi a wani sansanin sojin Amurka. Babu wani bayani da ya zo daga ɓangaren Iran ɗin wanda ya nuna cewa ga takamaiman sansanin da ta kai wa hari.
Sai dai ana hasashen cewa sansanin sojin Amurka da ke Kuwait ne Amurka ta a Iran ta kai wa wannan hari. Duba da wasu rahotanni da suka fito daga Kuwait ɗin ce ba da jimawa ba cewa ainihin an kai mata hare-hare ta sararin samaniya, inda Iran ɗin ta shelanta lalata wasu jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami wanda aka harba a samaniyar ƙasar.
Ta uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka wannan al'amari ya kasance a cikin dare, wanda hakan me yake nunawa? Hakan yana nuna mana yanda wutar yaƙi za ta ƙara ruruwa tsakanin Iran da Amurka. Yaƙi zai tashi daga salo na gargaɗi ya koma wato salo na wato aiwatar da abin da ake gargaɗi. Amurka ta matso da hare-haren nata bata kai hare-haren ba, tana ta wato barazana, yayin da wasu lokutan takan kai hari. A shirin da ya gabata wancan ɗayan mun ji ta kai hari a kudancin wato a kudanci na Iran. Muka ce manufar Amurka shine karya ko lalata takunkumin Iran a mashigar Hormuz. To yanzu ta ƙara matsawa a mashigar Hormuz ɗin, ta ƙara raɓar mashigar Hormuz ɗin, ta shiga cikin Bandar Abbas, wanda a wannan harin ta kusanci filin jirgin ƙasa, filin jirgin sama. An ce rahoton a dab da filin jirgin saman ne ta kai harin. Yanki na Bandar Abbas da Amurka take hari yanki ne mai matuƙar muhimmanci ga Iran. Yanki ne na sufuri, yanki ne na tattalin arziki, yanki ne na tsaro. Da farko dai a Bandar Abbas akwai sansanin sojin ruwa na Iran a wajen, wanda wannan sansanin soji nan ne Iran ɗin ta maida wato wata cibiya ta tattara sojojinta na ruwa wajen yaƙi da Amurka. Sannan a Bandar Abbas cibiya ce ta sufurin sama ga filin jirgi na Bandar Abbas, wanda muka ce a kusa da shi ne Amurka ta kai hari. Abin tambaya ma, me yasa Amurka bata kai hari a cikin filin jirgin ba, ta kai a kusa da filin jirgin? Amsar shine gargaɗi take ba wa Iran cewa in ta so za ta iya kai hari a cikin tashar jiragen ruwa, sannan za ta iya kai hari a cikin shi wannan filin jirgi.
Wanda kai harin a cikin waɗannan gurare na nufin shiga yaƙi kai tsaye da Iran. Iran ita ma za ta iya wato kai irin waɗannan har-haren na kai tsaye ba tare da ta nisanci faɗaɗa yaƙin ya faɗa, ma'ana ta kai hari a gurare masu zurfi da zai ƙara janyo wutar yaƙin ta ƙara ruwa sama da baya ba. Da haka Amurka shi sa ta tsaya daga baya baya, domin ba manufarta shine yaƙin ya ruru ya ci gaba ba. Abinda Amurka take so, matsin lamba ga Iran ta amince da sharaɗin Amurka. Yayin da ita kuma Iran ba manufarta yaƙin ya zo ƙarshe dandanan ba, ba manufarta ba kenan. Manufarta shine gajiyar da Amurka tare da lalata tattalin arzikinta. Tare ta san cewa idan yaƙin ya tsayi za ta samu matsala, amma ta yadda yaƙin, tana da sha'awar yaƙin ya ɗan yi tsayi, ba wai dan ba ta so ya zo ƙarshe ba, sai dan tana ganin hakan zai ci gaba da sababa Amurka asara har sai ta kai ga Amurka ɗin ta janye ƙudurinta na tursasa Iran ta yi abin da ba shi kenan. Da haka mashigar yankin Bandar Abbas yanki ne mai matuƙar muhimmanci. Sansanin sojin Amurka, sansanin sojin Iran a wannan waje yake. Tashar jiragen ruwa a nan take, filin jirgin sama a nan yake. Kaga an ya haɗa abubuwa muhimmai. Sannan kuma ita ce hanya mafi girma da ake wucewa zuwa mashigar Hormuz, domin kamar da mun taɓa nuna muku taswira yanda Bandar Abbas ɗin yake kusa da Qeshm, wanda ya iyaka da dab da mashigar Hormuz ɗin. Har muka taɓa tsokaci game da yadda Amurka ta kai hari, jirgin ruwan Amurka ya so ya kutsa, Iran ta kai masa hari, jirgin ya tsere. Mun taɓa tsokaci akan wannan ba da jimawa ba. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da muka ambata muku, wannan sako ne Amurka take ba Iran. To sai dai Iran ɗin ba ta ƙasa a gwiwa ba, ta yi martani inda ta kai hari akan sansanin sojan Amurka. Mecece manufar Iran wajen kai hari da zafi? Shine tabbatarwa da Amurka cewa tana nan da ƙarfinta, sannan ita ba ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyi ba irin su Hezbollah, irin su Hamas, balle a kai mata hari a ji ta yi shiru ba za ta yi martani ba sai wani lokaci. Tana da cikakken shiri na yaƙi irin wanda kowace ƙasa take da cikakken shiri na yaƙi. Shi yasa ma Iran ɗin ta gargaɗi Amurka cewa babu wani hari da za a kai face ya ƙaru wutar yaƙin, face Iran ɗin ta kai zazzafan martani. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka fitintunu sun taso. Da haka daga yanzu zuwa sama, rahotannin da ka iya zuwa rahotanni ne za mu iya cewa ba waɗanda ake so ba, shine ci gaba da faɗaɗar wannan yaƙin tsakanin Amurka da Iran. Da haka akwai yiwuwar ba da jima ba za ku ga mun dawo mun ƙara tsokaci akan wani harin, domin lissafi ya nuna cewa za su ci gaba da kaiwa hari ne juna hari ne a lokaci kankani, domin Iran ta kai hari cikin dare, a cikin daren, a afwan, Amurka ta kai hari akan Iran cikin dare, kuma a cikin daren Iran ɗin ta rama. Idan ka auna abin, ka san cewa wato yaƙin ya zo fagen wato musayar wuta. Da haka yanzu ka so ka ce yaƙi ne na kai tsaye aka fara tsakanin Amurka da Iran, sai fatan Allah ya kyauta. Da haka akwai yiwuwar za mu ƙara dawowa akan wani harin ba tare da ainihin ɓata lokaci ba idan mun gani, wanda ba ma fatan faruwarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyaye.
Wato jama'a, ina so ku fahimci wani abu guda ɗaya. Babu wanda zai daɗe yana shan wahala wanda wahala ba za ta zo mai ƙarshe ba, illa wanda ya gane gaskiya kuma ya ƙi ya bi ko kuma ya tsaya akan wannan gaskiyar. Su da kansu sun san cewa shugaban ƙasar Amerika ƙarya yake musu, yana ce musu yayi nasara akan Iran, ya gama da sojojinsu, yayi kaza, yayi kaza. Wallahi sun sani. Abin da ya sa kuma kuka ji 'yan Amerika da yawansu suna kuka da cewa wannan yaƙin ba na ƙasarsu ba ne, saboda fa ba sa cin riba a yaƙin ne. Yanzu yadda aka kifar da Libya, aka ɗebe gwalagwalai, aka kifar da irin su Iraki, aka rinka ɗiban mai, aka sa ma ƙasar doka cewa za ta rinka sayar da manta da dala, yadda aka kama shugaban ƙasar Venezuela aka je aka ajiye shi a Amerika. Kun ga 'yan Amerika suna fitowa suna ƙorafi ko suna zanga-zanga ko suna zage-zage ma gwamnatin ƙasa akan wannan abin? Abin da yasa suke fito na fito da gwamnatin ƙasar akan Iran, yaƙin da ake yi ba riba, asara ake yi. 'Yan ƙasa kuma suna shan wahala akan wannan abin. Su ba wai Congress na ƙasan ba kadai, a'a, 'yan ƙasan masu da kansu, inda a ce ana rarumo musu kayayyakin wasu ƙasa ana ba su suna ci suna jin daɗi, da a ce ana cin riba da ba za su ce kala ba. Amma da abu ya lalace, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an kasa a ƙwace uranium, an kasa buɗe Strait of Hormuz. Su sun san cewa ba za a iya dakatar da irin su drone da kuma irin missile program ba. Babu abin da Amerika ta isa ta hana wannan ƙasar. Sun yi amfani da jirage guda 40 Iran ta hallakar zuwa 42. Sun yi amfani da makamai daban-daban, nukiliya ne ya rage su fitar. Sun tura service members nasu masu experience, an nakasa wasu, an kashe wasu.
To menene ya zama da cewa zai zama solution? Shine su da yawansu waɗanda suke ci America first suna so a rabu da Isra'ila su je su yaƙin. Sun san cewa Isra'ila kuma ba za su iya yin yaƙin ba. Ita kuma Isra'ila so take America ta je ta mutu da ita da Iran. Idan ta mutu da ita da Iran suka mutuwan kasko, daga nan ita kuma za ta imagine kanta a matsayin super power na Middle East. Na rantse muku, ba kwa bi na bashi rantsuwa, Isra'ila za ta iya yakan Pakistan, za ta yaƙi Turkiyya, ba wani shammaki, ba wani tsoro da suke ji akan wannan. Tsoron da suke yi, Jamhuriyar Musulunci suke tsoro.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.